A cikin wannan hoto za mu iya ganin wata babbar mota wadda motar ta kasance ne tana ɗauke da tiyo. Wannan shine abin da muke iya gani, kuma ko da gaske ne. Kowaye aka tambaya sai ya ce wannan motar tiyo ne kawai cikinta. Sai dai ku dakata, ba tiyo ba ne ke cikin wata mota face 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda ne waɗanda sojoji suka kama su a cikin wata motar. An yi wata kwaskwarima, an yi wani labule domin a ɗauka cewa mota ce wadda tana ɗauke da tiyo, domin a samu waɗannan 'yan ta'adda a kai su inda ake so a kai. Ga yadda labarin ya zo, suka ce wannan motar, waɗannan 'yan ta'adda da ke cikin wannan motar gaba ɗayansu sun fito ne daga cikin Abidjan a cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Haka ne kawai labarin suka rawaito shi. Sai yanzu bayan sun iso ne cikin Burkina Faso, sai kasance sojojin Burkina Faso suka kama su, suka yi bincike da kyau, sai suka gane cewa ashe 'yan ta'adda ne aka ɓoye cikin watan motar. Haka ne kawai labarin ya zo, duk da cewa babu wata hujja da ke nuna cewa da gaske wannan motar ta fito ne daga ƙasar Cote d'Ivoire. Amma abin da mu za mu yi, za mu yarda da shi, abin da za mu yi lura da shi shine irin yadda aka ɓoye waɗannan 'yan ta'adda a cikin wannan motar. Kenan wannan zai ƙara buɗe mana ido ne akan hanyoyin da ake bi domin a samu ana safarar 'yan ta'adda a kai su daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Ko kun san da cewa 'yan ta'addan nan su ma sun kasance ana horar da su, ma'ana suna formation, suna entraînement, kuma ku bincike ya nuna cewa sojojin Faransa ne ke musu entraînement. Kenan ina ga idan ana so a yi entraîner ɗin su, sai a ɗauke su a yi wata kwaskwarima, a sa su cikin wata camion, sai a ɗauka cewa wasu abubuwa ne can na daban, alhali 'yan ta'adda ne ke cikin wata motar. Bayan an gama formation kuma sai a ɗauka a kai su can inda ake so a kai domin su ci gaba da yin mugun aikin da suka saba yi. Yanzu wannan fasaha ce suke amfani da ita, suna amfani ne da dabaru iri-iri domin ganin cewa suna ci gaba da yaɗa barna. Ba ma iya safarar 'yan ta'adda kawai ba, hatta safarar miyagun ƙwayoyi da kuma wasu makamai na waɗannan 'yan ta'adda, su ma ana amfani ne da irin waɗannan strategy. Sai wata mota ta taho, ku ɗauka cewa kayan abinci ne ko kuma kayan da aka sani ne yau da kullum, alhali ba kayan ba ne ciki, makamai ne ko kuma ya kasance miyagun ƙwayoyi ne ake samu a ciki. An sha kama irin wannan a cikin Nijar.
Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole wani lokaci sai na bidiyo akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi a nan sunan bidiyo kenan. Kana danna shi zai buɗe maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko. Sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi a nan, shine zaka danna. Kana danna shi, idan ya kaka nan sai ka taba wannan wurin da an rubuta voir la chaîne. Yana kaka nan sai ka zaɓi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zaɓe shi ne. Kana dannawa sama to zai kaka ne cikin watan tasha, ga ta ce kake gani a nan, amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wuri inda an rubuta save, gashi a saman nan ga, kana danna shi, aiki bai kare ba. Yanzu aiki na ƙarshe shine ka ƙara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.